Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rasuwar babban malamin addinin Musulunci na Ahlus Sunna a Najeriya, wato Sheikh Abubakar Giro Argungu, ya girgiza jama'a da dama, inda shafukan yanar gizo suka cike da ta'aziyarsa. Sheikh Argungu, wanda shine shugaban kwamitin gudanar da ayyuka na ƙungiyar Izala, ya rasu ne bayan fama da gajeruwar jinya a birnin Kebbi, babban birnin jihar Kebbi. Shugaban Izalatul Biɗa wal Iqamatus Sunna, wato Sheikh Abdullahi Balalau, ya bayyana juyayin rasuwar Sheikh Giro Argungu, wanda ya bayyana a matsayin mutumin da baya ƙasa a gwiwa kan dukkanin ayyukan alkhairi da ya sa a gaba. Sheikh Balalau ya ce za a gudanar da jana'izar marigayin a garinsa Argungu yau Alhamis ɗin nan bayan sallar azahar. Gabanin wannan rasuwa ta Sheikh Argungu, an taɓa samun lokaci sau ɗaya ko sau biyu a baya da aka yi ta yayata rasuwar malamin, inda lamarin ya zama ba haka ba ne. An yi wa marigayi tambaya a lokacin, inda ya nuna hakan ya tunatar da shi cewa mutuwa na nan tafe. Sheikh Giro ya shahara ainun a fagen wa'azinsa na koyarwa a majalisun karatu da kan mumbari a ciki da wajen Najeriya, musamman ma a Makka da Madina. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji ƙansa ya gafarta masa. Ubangiji Allah ya sa idan tamu ta zo mu cika da kalmar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, amin.